A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanku da wannan ziyartar wannan channel mai albarka mai suna Yobe Media TV, wadda ta ɗauki nauyinmu domin mu ringa kawo muku fa'idodi kala daban-daban na ayoyin Alƙur'ani mai girma da kuma ingantattun maganin gargajiya. In har yau ne farkon ziyartar ku wannan channel mai albarka mai suna Yobe Media TV, to sai ku danna mana kan subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa. Domin ta wannan hanyar ne kaɗai za ku iya ba da taku gudumawar domin samun ingantattun fa'idarmu da zarar mun ɗaura nan gaba, insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Subscribe ne kawai za ku danna mana da kuma like. Wannan ɗan jan abu na ƙasan subscriber shine za ku danna, kuma kun danna ba tare da an cire muku ko sisin kwabo ba. Yau dai mun zo muku da wani sirri ne na ban mamaki kuma da ikon Allah, wato sirri na maganin ɓarawo. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, idan aka daure aka jarraba wannan sirri ɗin, bi iznillahi subhanahu wa ta'ala, ɓarawo bai isa ya shiga gida ba, insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Kuma da Allah duk sirrika da muke bayar muku a wannan channel mai albarka mai suna Yobe Media TV. Domin wannan channel dama mallakin channel ɗin shine Mai Waraka TV. To amma ya zo ya fansar mana da wannan gidan TV ɗin a Yobe Media TV, sannan kuma muka ɗauka mishi alƙawarin cewa za mu ci gaba da ba da fa'idodi kamar yadda umarce mu a mutane fi sabilillahi duk ranakun Juma'a da kuma Asabar da sauransu. Kuma daga wannan za mu ringa sa ma shirye-shiryenmu wadda dalilinsa ne ya sa muka fansi wannan gidan TV ɗin. Allah mana jagora, Allah kuma ya sa mu yi a dace. Da Allah ku daure ku saurari wannan bayani da za mu yi har ya zuwa ƙarshe domin amfanar mu ga baki ɗaya, amfanar kuma 'yan uwa musulmai. Kuma ku daure ku ringa yin sharing ɗin wannan fa'idodi da muke bayarwa a kafofin sada zumunta irin su Facebook, Instagram, Twitter da ma sauransu, domin 'yan uwanmu musulmai su ma su gani su amfana. Wannan dai maganin ɓarawo ne, wannan hatimi da kuke kallonsa. Hatimi ne na maganin ɓarawo. Ana samun tuwon mace wacce ba ta taɓa yin yaji ba. Tuwon mace wacce ba ta taɓa yin yaji ba, da fatan an fahimta. Ana samo me tuwon mace wacce ba ta taɓa yin yaji ba. Sai ka rubuta wannan sirrin, wannan bi ma'ana ya ku rubuta wannan hatimi da gashin nan, sai ka yi laya. Idan ka yi laya, sai ka saka layan a cikin ƙafar ragon da aka yi layya. Sai ka samu wannan tuwon mace da ba ta taɓa yin yajin nan ba, sai ka toshe bakin wannan ƙafo, sai a ɗinka da fata. Idan aka ɗinka da fata, to laya ta haɗu. Sai ka sa a ƙofar gida ko a ƙofar ɗakinka. To insha Allahu subhanahu wata'ala ba zai iya, ɓarawo ba zai iya ɗaukan komai ba a cikin gidanka ba da yardan Allah. Izinin sa ayyuka annabi salati da kuma yin sharing ɗin bidiyo ɗin a kafafen sada zumunta. Kuma duk wanda bai gane ba zai iya mana tambaya. Insha Allah subhanahu wata'ala za mu warware masa daidai gwargwado. Ana rubuta wannan hatimin ne yadda bayani yake, ana rubuta wannan hatimi da kuke kallon sa nan, magani ne na ɓarawo. In har kai ka rataye shi a ƙofar gidanka, bi iznillahi subhanahu wata'ala ɓarawo bai isa ya shiga gidan ba, insha Allah, insha Allah da yardan Allah. Insha Allah yadda ake haɗa shi ne, za ka samo tuwon mace wacce ba ta taɓa yin yaji ba, bi ma'ana matan da ba a taɓa sakinta ba ko kuma a kore ta a ce ta je gidansu ba. Idan ka samo wannan abincin tuwon mace wacce ba ta taɓa yin yaji ba, sai ka samo ƙafar ragon layya, ƙafar rago na miye ragon layya.
Sai ka rubuta wannan hatimi da kake kallon sa haka. Idan ka rubuta wannan hatimi da kake kallon shi haka nan, sai ka tusa laya ɗin a cikin wannan ƙafar ragon. Idan ka tusa layan a cikin ƙafar ragon nan, sai ka samu tuwon mace wacce ba ta taɓa yin yajin ba, sai ka toshe bakin layan da shi. Sai ka samu fata, sai a ɗinka, a rataye shi a bakin ƙofa. Irin shi ne za ku ga ana rataye su a bakin ƙofa, yawanci irin su ne za ka ga ana ratayewa. Insha Allahu in kai wannan, ɓarawo bai isa ya shiga gidanka ba, alfarman Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ku daure da yin sharing ɗin bidiyon mu a kafafen sada zumunta. Kuma hanyar da za ku iya ba da taku gudunmawa a wannan channel mai albarka wanda ta ɗauki nauyinmu, ta ce mu kawo muku wannan abu, Yobe Media TV, shine hanyar danna mata kan subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa da kuma yin sharing ɗin bidiyon a kafafen sada zumunta domin 'yan uwa musulmai su ma su gani su amfana. Kuma duk wanda bai gane ba, ƙofa a buɗe yake, zai iya yin tambaya. Domin wani lokaci kuna yin tambaya kuna gani ba a amsa muku tambayoyinku. Mai ansa tambaya wanda ake bayarwa na sirri daban, domin shi ne masani a fannin wannan. Haka zalika wanda za ku yi tambaya a fanni na labarai ko na nishaɗi, shi ma wannan mai ansa wannan tambayoyin daban, domin masu aikin ba mutum ɗaya ba ne. Da haka wani lokaci za ku ga kun yi tambaya akan sirri, an ɗan samu jinkiri na ansawa. To ƙila mai ansa tambayoyi akan sirri baya nan a kusa. A ringa gafarta mana, a ringa fahimtar mu. Insha Allahu duk wanda ya tambaya, da izinin Allah za a dudduba kuma za a bashi amsar tambayarsa da yardan Allah. Allah ya mana jagora. Allah sa kuma mu yi adace, Allah ya mana rowan cuta. Da Allah ku daure ku danna mana kan subscribe da like da ƙararrawar sanarwa a wannan channel namu mai albarka wadda ta ɗauki nauyinmu domin mu zo mu ringa kawo muku fa'idodin nan kala daban-daban na ayoyin Alƙur'ani mai girma da kuma ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagora, Allah ya sa kuma mu fi ƙarfin zuciyarmu. Alfarman fiyayyen halitta. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Arhamar Rahimin, ya Malikal Mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. اللهم إنا أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة الشر المسيح الدجال يا رب.